Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai, ga wani aiki da nake so in mana tuni a kansa. Aiki ne mai muhimmanci, musamman ma yanda ga sallah nan ta kawo kai kuma akwai hidindimu da yawa. Wannan sirri mujarrabi ne, ba ni kaɗai ba, ba mutum biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, sama da mutum 50 sun jarraba wannan sirrin kuma sun yi farin ciki. Wannan sirri ba kowanne ba ne ba, sirrin nan ne na Suratul Waqi'ati da ake yi ranar Juma'a, wanda ake ware masa Juma'a ɗaya. Ana zuwa masallacin Juma'a da wuri. In aka je masallacin Juma'a da wuri a samu sahun farko. Idan aka samu sahun farko ana karanta Suratul Waqi'ati ƙafa biyar, afuwan ƙafa uku. Ana idar da sallar Juma'a a sahun farko ana karanta Suratul Waqi'ati iza waqa ƙafa uku. Idan aka sai a zauna a wurin, in lalura ta canja alwala ana iya zuwa a canjo alwala, a yi sallar la'asar a gurin. Mutum yana sahun farko, ba sai lallai inda ka zauna ba dai ya zama na kana sahun farko, sai a karanta Suratul Waqi'ati ƙafa biyar. Sannan sai a tafi, an da dama mutum zai iya fita ya je ya yi abubuwan da zai dawo dai ya samu sallar magariba a sahun farko. Sallar magariba a sahun farko sai a karanta iza waqa ƙafa bakwai. Sannan a jira a yi sallar isha a gurin, shi ma a karanta iza waqa ƙafa tara. Sai a tafi, sai kuma gobe da safe lokacin sallar asuba shi ma a zo da wuri a samu sahun farko a karanta Suratul Waqi'ati ƙafa 11, iza waqa kenan. To alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya wannan sirrin akan wata buƙata, wannan sai buƙata ta kama gobe gobe, jibi jibi ta matso, ka rasa yanda za ka yi, amma ku yadda ba wani ne zai muku ba, Allah ne zai yi. Kan mutum yana aiki ko yana addu'a ya dinga wai Allah ka sa wane ya sa baki ko kuma Allah ka sa wane ya bani. Mai nema gurin Allah baya kawo wani. Mai nema gurin Allah baya kawo wani. Ina ƙara jaddada mana, kawai ka roƙi Allah ya baka. Eh, sai Allah in ya ga dama ya kawo ta inda ka sani da ta ko kuma ta inda baka sani ba. Eh, in aka gama wannan aikin gaba ɗaya ana yanka zabo, ana yin sadaka da naman shi. Eh, Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.